Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu kashi na huɗu. Wanda Zainab Muhammad Yusuf Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Ti tana taiwa maminta wasu irin maganganu a juye. Mamin ta kalle ta ta ce, "Saboda me?" Kallon mamin ta yi sannan ta saukar da idanuwanta tana mai riƙo hannun mamin sannan ta ce, "Saboda fassara wannan magana na da matuƙar hatsari musamman ma a gare ki." Ta ci gaba da faɗin, "Ki min uzuri, kada ki kuma min tambayar da ya shafi wannan maganar. Idan kika yi min hakan kin gama min komai. Idan da rabo zan yi miki bayanin komai dalla-dalla, idan kuma babu zan tafi ina mai ƙaunar ki gami da alfahari da ke." Su mami ta kuma firgita da kalaman Ti domin tabbas ba za ta ɓoye ba, kalaman sun yi matuƙar girgiza ta. Har za ta yi magana sai ta kuma ta tuna da kalmar da Ti ta faɗa mata na cewar ta yi mata uzuri a yanzu, amma zuciyarta ta kasa samun nutsuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Awanni 6 suka shuɗe suna tafka muhawarar yadda za su yi ma shari'ar duka ɗaya ta zama tarihi. Yayin da gumi ya wanke musu fuska gaba ɗayansu duk da kuwa esin da ke cikin ofis ɗin. Sauke farin gilasis ɗin da ke idon shi ya yi ya sanya su a cikin na barista Abubakar Sadiq, murya a sanyaye ya ce, "Na tabbatar da wannan shaidun insha Allahu da su za ka yi amfani ka yi watsi da zargin da ake ma Abdul." Ya ci gaba da faɗin, "Ka yi iya ƙoƙarinka barista, ka yi duk abin da kake ganin za ka yi domin mu samu nasara a rana ta farko." Goge gumin da ke bin fuskar shi ya ce, "Kar ka damu barista Ahmad, komai zai kasance yadda muka tsara insha Allah." Numfashi mai nauyi Ahmad ya sauke tare da cewa, "Dole in damu barista, domin wannan shari'ar ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare ni." Gyaɗa kai ya yi cikin ƙarfin gwiwa ya ce, "Insha Allah nasara tana tare da mu." Ba tare da ya kuma cewa komai ba ya bar ofis ɗin yana tunanin yadda abubuwan za su zo ma mom ɗin shi. Ya san za ta fuskanci ƙalubale ba kaɗan ba daga wurin 'yan uwanta, amma yaya zai yi, ba yadda ya iya. Fatima ba ta da wani wanda zai taimaka mata ban da shi. Wata zazzafar iska ne ya furzar sannan ya soma driving zuwa gida. Babu ɓata lokaci ya watsa ruwa tare da yin sallar la'asar. Yana idar da sallar ne ya yi dialing ɗin lambar ASP Zaid. A lokacin ASP na ƙarƙashin ciyayi wanda suka ɓoye shi. Vibration ɗin da wayar shi ta fara ne ya ce, "Shit." Tare da dukan hannunsa da ƙasa. Da ƙyar ya picking wayar tare da cewa, "Ahmad, muna wurin. Har yanzu ba su zo ba, ya kamata ku zo yanzu." Yana gama faɗin haka ne ya kashe wayar, key ɗin motar shi ya ɗauka zai fita ya ci karo da Lee. Wacce dama a kula take da shi sakamakon ganin shi da Asal da ta yi a jiya. Tana ƙoƙarin magana ne ya fice da sauri yana mai figar motar shi da matsiyacin gudu ya nufi gidan su Ti, wacce a lokacin ta gama shirinta cikin ƙaton hijab tana jiran zuwan Ahmad. Sosai al'amarin ya bai wa Lee matuƙar mamaki, wanda hakan ya sanya ta tunanin maybe an shiga shari'ar ne shi yasa yake sauri ba tare da ya jira ta ba. Key ɗin motar ta ita ma ta ɗauka ta nufi kotun. Sosai jikinta ya yi matuƙar sanyi sanda ta ƙarasa kotun, domin familinsu ne cike a kotun, kowanne fuskar shi babu wata fara'a.
Ganinta ya sanya su saurin kiranta suna faɗin, "Ina Ahmad ɗin?" Zaro ido ta yi cike da mamaki domin Ahmad tuntuni ya riga ta ma fita. Ya kamata a ce ai ya zo. Tana magana ne take ƙoƙarin dialing ɗin namba ɗin shi a rikici. Buɗe baki ta yi ganin ta gama ringing babu alamar zai ɗauka. Sosai hankalin kowa na wurin ya tashi, musamman maman bata san sanda hawayen takaici ya soma silmiyo mata ba. Lallai Ahmad ya riƙa, abin da take faɗi kenan. Yanzu yaya za ta yi? Ga shi saura minti 5 a fara shari'ar. Gudu sosai yake shararawa, a cikin mintuna ƙalilan ya ƙarasa ƙofar gidan su T. Wani ya mata hakan ya sanya ta miƙewa jiki a mace ta ɗauki fayil ɗin sannan ta fita daga cikin gidan. Zuciyarta na kuma karyewa. Gaban motar ta shiga tana faɗin, "Ina yini yaya Ahmad?" Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Za ki yi driving yayin da zan shiga boot, kada ki damu, komai zai tafi daidai. Ya kamata ki cire wannan fargabar, kada ki yi tunanin wai ina cikin boot. Idan lokacin da zan fito ya yi zan fito. Ki sa a ranki kawai ke kaɗai ce a cikin motar." Yana gama faɗin haka ya mika mata wani abu ɗan ƙarami tamkar earpiece. Ya sanya ta saƙala shi a jikin kunnenta sannan shi ma ya saƙala nashi. Yayin da ASP Zaid ma yana tare da nashi a jikin kunne da sauran yaran shi. Haɗiye duk wata fargaba ta yi yayin da Ahmad ya shiga can ƙasan boot, ita kuma ta rufe tare da zagayawa ta shiga driver seat. Tafiya take yi yayin da duk wata fargaba da tsoro ke gushewa daga cikin zuciyarta. Yayin da zuciyarta take kuma ba ta ƙwarin gwiwar cewa insha Allahu za ta yi yadda za ta yi domin ta kuɓutar da mahaifinta domin samun farin cikinsu da na family ɗinta ma gaba ɗaya. Cikin mintuna 20 ne ta isa bypass ɗin. Fakin ta yi a daidai inda Malik ya kwatanta mata. Zaman da ta yi a cikin motar tare da ɗaukar wayarta tana mai dialing ɗin lambar Malik. Ganin bai yi picking ba ya sanya ta jingina kanta tana kallon wajen. Wanda sai a kashe mutum a binne shi ma ba tare da kowa ya sani ba. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji ana knocking ɗin glass ɗin window ɗin motar. Jiyowa ta yi cike da jarumta, sai dai ganin yaron Malik ya sanya hantar cikinta kaɗawa. Dakewa ta yi ta fito daga cikin motar tare da kulle ta yayin da take kallon yadda Malik ya yi mata hon. Ya mata taron dangi na mutane. Maza ne masu ƙirar Samudawa cike da motoci guda biyar. Fitowa ya yi daga ɗaya daga cikin motar yana tafa hannuwan shi yayin da yake takowa kusa da ita cike da gadara da isa. Kallonta ya soma yi tun daga ƙafa har sama tare da sakin wani murmushi daga gefen baki ya ce, "Ki bani files ɗin." Sai da ta tattaro duk wata nutsuwarta da jarumta sannan ta ce, "Ba zan baka ba har sai ka bani mahaifina." Ta cikin earpiece ta ji Ahmad na cewa, "Hakan ya yi kyau, ki ɗan ɓata mai lokaci." Haka ma kamar yadda ASP Z ke zagaye da su. Gyara tsayuwarta ta yi tana jiran abin da Malik ɗin zai kuma faɗi. Sai dai bata ankara ba ta ji ya damƙo kanta. Wata ƙara ta yayin da earpiece ɗin ya faɗo, al'amarin da ya baiwa Malik mamaki kenan. Wani guntun murmushi ya yi tare da dukawa zai ɗauka. Ta yi sauri ta take shi ya fashe cike da jarumta. Ɗagowa ya yi cike da ɓacin rai ya ce, "Da wa kike tare?" Shiru ta yi mashi daga farko, sai da ya kuma tambayar ta yana mai shaƙo gashin kanta. Sosai abin ya ɓata ma rai matuƙa, bata san sanda ta ɗauki hannu ta bangaje Malik ɗin ba tare da yarfa masa wani mahaukacin marin da ya sanya shi ganin taurari na yawo a saman kanshi. Sosai hankalin Ahmad ya tashi jin earpiece ɗin ya yi disconnecting. A rikice ya ce ma ASP Z, na tifa ya katse. "Kar ka damu, insha Allahu yanzu za mu fito. Yanzu yarana sun gama zagaye su." Duk da ya gamsu da maganar Zaid ba shi ya sanya zuciyar shi nutsuwa ba. Cike da tsantsar mamaki da takaici ya sha koti tare da sanya bindiga a saitin kanta. Wani mugun yawu ne mai ɗaci ta haɗiye tare da limshe idanu. "Ki bani files ɗin." Ba ta da wani zaɓin da ya wuce ta buɗe mota ta ɗauko fayil ɗin. Karɓa ya da hanzari ya soma bubbuɗewa, a take ya fahimci cewar Wannan fayil ɗin fa jabu ne, lamarin da ya sanya shi fusata kenan. A daidai wannan lokacin ASP Z da ke bayan Malik ya ce, "You are under arrest, yanzu ka shiga komar 'yan sanda." Wata faɗuwa gaba Malik ya ji tare da juyawa, sai dai ganin dandazon polis ya sanya shi sauke bindigar. Cikin azama ASP Z ya sa mai ankwa. A daidai lokacin da Ahmad ya fito daga boot ɗin, sai da aka yi arresting ɗin gaba ɗaya yaran aka sanya su a cikin mota, sannan aka soma tura Malik ɗin. Wani murmushi Ti ta yi tare da godiya ga Allah, sannan ta ce da shi, "Yanzu lokaci ya yi da za ka girbi abin da kuka shuka." Wani murmushi ya yi sannan ya ce, "Wannan ba shi ne lokacin da aka fara kama ni ba, don haka mu mun fi ƙarfin doka kuma za ki gani." Marin da ASP Z ya sharara masa ne ya sanya shi kama bakin shi. Sai da suka ga wucewarsu sannan Ti ta durƙusa har ƙasa tana yi ma Ahmad godiya yayin da hawayen farin ciki ke zubo mata. "Ki tashi mu bi su kawai," ya faɗa yana mai shiga cikin mota. Shiga ita ma ta yi suka bi bayan ASP Z a kusan lokaci guda suka ƙarasa police station ɗin. Yayin da aka sanya su Malik a cell, waya ASP Z ya yi ma IG ya sanar masa cewar sun yi nasarar cafke wasu yaran Alhaji Sa'ad. Sosai IG ya yi matuƙar murna domin ya tabbatar da dole Alhaji Sa'ad ya bayyana kanshi a gaban kotu. Haka kuwa aka yi, domin ko da labarin ya riski Alhaji Sa'ad, IG ya kira a haukace ya sanar masa da komai. Ba tare da IG ya nuna masa komai ba ya ce masa ya haɗu da shi gobe a police station ɗin da aka kama Malik. Ta ɓangaren su Mom kuwa, ganin har an soma shiga cikin kotun Ahmad bai iso ba ya sanya su Alhaji cewa su shiga cikin kotun kawai, maybe wani abu ne ya riƙe shi domin harkar shari'a sai Allah. Girgiza kai kawai Momi ta yi cike da takaici tana tunanin sanda Ahmad ya koma haka a cewarta. An fara shari'a inda Barista Abubakar Sadiq ya miƙe a matsayin wanda ke kare wanda ake tuhuma, wato Abdul Uwais. Sosai lamarin ya baiwa dukkanin Uwais family mamaki matuƙa. Wasu tun a cikin kotun suka fara surutai yayin da Mom kawai ta sunkuyar da kanta cike da takaici yadda 'yan uwanta suka fara nunawa. Ba a daɗe da fara shari'ar ba aka fito da masu laifi. Ganin da suka yi ma Abdul ya sanya kowa zubar da ƙwalla saboda ba ƙaramin duka ya ci ba, duk sun sauya masa kamanni. An fara shari'a tamkar babu nasara, sai dai dama an ce shari'a saɓanin hankali ce. Domin a take masu laifi suka wanke Abdul Uwais, tabbas baya daga cikinsu. Kabbara gaba ɗaya Uwais family suka yi cike da tsantsar farin ciki wannan lamari yayin da aka ba da belin Abdul aka kuma yanke wa sauran hukunci daidai da laifin da suka aikata. Wata sassanyar ajiyar zuciya Mom ta sauke wacce ta yi daidai da gangarowar wasu zafafan hawaye daga idanunta. Barinsu ta yi su zuba son ransu domin wani irin sanyi ne ke ratsa ilahirin jikinta, yayin da wata nutsuwa ke saukar mata ta yadda mai karatu baya zato. Sannan a hankali ta share hawayen nata tana mai ɗago kai ta kai duba ga Hajiya mai faɗin, "Zakaran dai da Allah ya nufa da cara sai ya yi shi ko ana ha maza ha mata. Ga shi cikin hukuncin Ubangiji an yi ma shari'ar duka ɗaya." Girgiza kai Mom ta yi a sanyaye duba ga yadda kalaman Hajiya ke sanya ranta yana wani irin zafi. A take ta shiga fassara maganar Hajiya yayin da mamaki bayyananne ya shimfiɗu a saman fuskarta. Ɗan adam kenan mai wuyar sha'ani, duk abin da za ta yi ko kuma ɗanta zai yi ba za a taɓa yabonsu ba sai dai idan akasin hakan ya faru. Magana da Barista Abubakar Sadiq ya yi ne ta sanya tunanin Mom ya tsaya cak. Lumshe idanu ta yi tare da sauke su a kan fuskar matashin saurayin mai tsananin kyau da cikar kamala. Gyara tsayuwar shi ya yi tare da zare farin gilas ɗin da ke maƙale da idanuwan shi, sannan tare da daidaita muryar shi cike da nutsuwa yake faɗin, "Godiya ta tabbata ga Allah da ya kawo ƙarshen komai cikin sauƙi.
Amma ba zan gushe ba, na faɗa muku cewar basirar Ahmad da dabarunsu ce ya sanya na yi ma shari'ar duka ɗaya. Hakika kun yi babbar sa'a na samun Barista Ahmad a cikin zuri'arku. Domin ya kasance raina kama a cikin dukanmu abokan aiki, ya yi mana zarra ta yadda ba kwa tunani. Zai fi kyau ki adana godiyarki gare ni zuwa ga Barista Ahmad, saboda shi ya cancanci waɗannan godiya. Ya mayar da akalar magana ga Hajiya tare da barin wajen, yana mai sakar ma murmushi. Daskarewa Hajiya ta yi a tsaye yayin da wani baƙin ciki ya tokare mata wuya. Hakika yau ranar farin ciki ce, bai kamata maganar Barista Abubakar Sadiq ta yi tasiri a cikin ranta ba. Hakan ya sanya ta sharewa ta ci gaba da karɓar barka da ake mata ta cikin mutane. Abdul ke ratsowa yana son ƙarasawa gurin Hajiya domin a wannan lokacin jikinta ne kaɗai masaukin da zai samu nutsuwa da shi, duk da kwantar da hankalin da Alhaji ya yi masa. Ita ma gaba ɗaya hankalinta da tunaninta na wajen Abdul ɗin, sai dai tazararsu ya sanya ta kawar da lamarin. Bata ankara ba ta ji an rungume ta ta baya irin rungumar da babu malukin da yake mata irin wannan face Abdul. Take wani son shi da ƙaunar shi ya kuma tasiri a cikin ranta. Tsananin tausayinsa ya sanya hawaye ambaliya a saman kuncinta. Kuka sosai suke rusawa yayin da su Alhaji suka dakatar da su Mom a kan su raba su. Domin wannan ire-iren kuka ne wanda dole sai an yi su domin samun nutsuwa a birnin zuciyarsu. Hakan ya sanya Mom ta ja baya tana sharce nata hawayen, tunaninta gaba ɗaya ya karkata zuwa ga Ahmad. Ta rasa gane inda yaron nata ya dosa a cikin kwanakin nan. Ba su isa su faɗa mishi ya ji ba, ga shi yanzu ya shafa mata mummunan fentin da za a ɗauki tsawon lokaci ana yi da ita kuma ana zubar mata da habaici don ga shi ma yanzu an fara. Rashin zuwansa kotu kaɗai ya isa ya fahimtar da ita komai. Ba ma wannan ba, shin ina ya shiga? Gefe ta samu inda akwai sararin mutane ta soma dialing ɗin lambar shi. A lokacin yana ofis ɗin Commissioner of Police suna ganawa, yayin da wayar ke hannun T tana ta faman jujjuya ta. Ringing ɗin da wayar ke yi ne ya sanya ta duban screen ɗin, ganin Mom ce ya sanya gabanta tsananin faɗuwa. Ƙin ɗaukar wayar ta yi daga farko, sai dai ganin kiran Mom ɗin na kuma shigowa minti bayan minti ya sanya ta daidaita nutsuwarta ta yi picking tare da furta "Assalamu alaikum." Gaban Mom ne ya yi mummunan faɗuwa yayin da ƙafafuwanta suka gaza tsayuwa. Wuri ta samu ta zauna tana maimaita kalmar a'uziyya. Tunaninta ya tsaya cak, me ya kai wayar Ahmad hannun mace? Idan ma yana ofis ne, ai sakataren shi namiji ne ba mace ba. Tuna abubuwan da yake musu a cikin tsakanin nan ya sanya ta baiwa kanta amsa da cewa ita ce yarinyar da ke ɗauke musu hankalin yaro. Babu tantama ita ta hana tafiyar shi US, sannan ta hana bayyanarsa a cikin kotu yau. Wani yawu mai ɗacin gaske mai tsananin kaifi ta haɗiye, hawaye masu zafin gaske na kuma zubowa daga idanuwanta. Shin me ta yi ma yarinyar nan da za ta aikata masa haka? Jin shiru ba a yi magana ba ya sanya T saukar da wayar daga kunnenta. Tana da na sanin ɗaukan wayar. Jin alamar Mom na magana ya sanya ta kara wayar bisa kunnenta. Cike da tsantsar daurewa Mom ta ce, "Ke kuma wace ce, me ya kai wayar Ahmad hannunki?" Gabanta ne ya faɗi yayin da jikinta ya ɗauki rawa tamkar mazari. Baki na rawa ta ce na'am. Ta ma rasa amsar da za ta bai wa Mom ɗin. Jiki a mace Mom ta ce, "Ba sai kin faɗa min komai ba, yanayinki ya tabbatar min da komai. Amma ki sani, yadda kika sa na zubar da hawaye ke ma sai kin zubar da mafiyin shi ma nan gaba. Za ki fahimci abin da nake faɗa miki a daidai gaɓar da hakan ta faru da ke." Momi na kaiwa nan ne ta kashe wayar tana mai fashewa da wani irin gigitaccen kuka. Hakika ba za ta yafe wannan yarinya ba mai ƙoƙarin raba ta da ɗanta. Me ya kai Ahmad faɗawa tarkon irin waɗannan matan?
Ita ce tambayar da ta kasa amsawa. A hankali Dad ya dafa kafaɗarta yayin da ta ɗago da fuskarta a hanzarce, sai dai ganin Dad ya sanya ta kuma rushewa da sabon kuka. Sannan a hankali ya dinga bata baki har ta daina kukan, sai a wannan lokacin ya ce da ita, "Haba dai my love, ko ma menene bai kamata ki riƙa yin wannan uban kukan ba, musamman ma a irin wannan wajen. Ba wannan ba ma, me ya faru ne wai?" Murya a sarƙe take faɗin, "Sai mun tashi tsaye a kan Ahmad, domin ragamar rayuwar shi na ƙarƙashin ikon wata yarinya. Ta yaya ma za ka yarda da wannan ɗabi'un na kwanan nan da ya canja mana? Ka duba fa abin da Ahmad ke mana yanzu na da nasaba da haɗuwarsa da yarinyar nan. Hakika sai Allah ya mata abin da ta yi mana." Shiru da ya yana sauraron bayanin da mom ke masa, yana ƙoƙarin ɗora su a kan mizanin hankalin shi. Hakika a matsayinsa na mai hankali da yin nazari kafin gabatar da komai, ya kamata ya yi bincike a kan maganar mom kafin ya yanke hukunci mafi muni a kan Ahmad. Da ƙyar ya iya daidaita nutsuwarsa ne ya ce, "Tabbas Ahmad na aikata wani abu wai shi kuskure a cikin rayuwar shi, amma kada ki hukunta shi da baɗini, ki hukunta shi da zahiri." Haba Alhaji, da zahiri fa na hukunta shi ba wai da baɗini ba. Ta ya za a yi na yi ma ɗan ciki na sharri? Kiransa na yi fa mace ta ɗauka. Na tambaye ta wace ce ita, ta soma hanya-hanya. Wannan bai isa ba na amsar tambayata ba, cewar mom tana mai shanye kukan nata. Ganin ɗaukacin family members ɗinsu na nufo su. Kawu Malam ne da Anti Bara, sai Hajiya Kulu da Anti Amarya. Miƙewa mom ta yi jiki a sanye tare da ƙirƙiro murmushi irin wanda ake ma laƙabi da kafi kuka ciwo. Hajiya Bilkisu ce ta ce, "Jibi insha Allahu tsoho da bango za su dawo daga US." Cike da farin ciki mom ta ce, "Tsoho ya samu lafiya kenan." Gyaɗa mata kai Hajiya Bilkisu ta yi kafin ta ce, "Eh, amma kuma lamarin da ya faru ne ya assasa tahowarsu." Ajiyar zuciya mom ta sauke sannan ta ce, "Allah ya da su lafiya." Family house ɗinsu suka wuce aka shiga gyare-gyaren part ɗinsu tsoho. Bayan shuɗewar awa ɗaya daidai Ahmad ya fito daga ofis ɗin, fuskarsa ɗauke da murmushin nasara, lamarin da ya sanya hawaye zubowa daga idanuwan Ti. Sannan a hankali ya ƙaraso inda take yana sakar mata murmushi, yayin da ta rasa inda za ta tsoma kanta, duba ga tsantsan murna da farin cikin da take ciki. Hakika babu abin da za ta iya biyan Ahmad da shi sai addu'ar dacewa duniya da lahira, domin ya gama mata komai a duniya. Tunanin me kike yi? Ya tambaye ta, yana daidaita tsayuwarsa tare da kalmashe hannayensa a kan ƙirjinsa. Limshe idanu ta yi, sabbin hawayen na kuma zubowa, ta ce, "Ina tunanin yadda ka tsaya tsayin daka a cikin rayuwata. Kake namijin ƙoƙari wurin ganin ta samu daidaito ita rayuwar tamu. Hakika ba zan gushe ba ina yi maka addu'ar gamawa da duniya lafiya ya Ahmad. Ka yi min abin da babu mahalukin da zai kuma yi min kwatankwacin hakan. Allah ya saka maka da mafificin alkhairinsa, ya kare ka daga sharrin maƙiya da mahassada. Ya sa Jannatul Firdaus ita ce makomarka tare da ahalinka baki ɗaya. Ubangiji ya kare ka daga dukkanin sharrin masu sharri. Shiru ta tana sauke ajiyar zuciya duba ga kukan da yake ƙoƙarin kubce mata. Yayin da Ahmad ya lumshe idanu yana mai jin maganganunta na ratsa zuciyar shi. Farin ciki na mamaye ran shi sosai, ya ji daɗin addu'o'inta ta yadda ba ta zato. Hakan ya kuma ƙara mata kima da girma a idanunsa. A sanye ya ce, "Fatima, ki daina kuka domin komai ya zo ƙarshe. Insha Allah gobe za ki ga abbanki a raye cikin ƙoshin lafiya. Ki bar komai a hannuna, insha Allahu ba za ki yi da na sani ba." Hanki ɗin da ya miƙo mata ta sanya hannu ta karɓa tana mai goge fuskarta da shi. Tsananin ƙamshi da taushinsa ya sanya ta lumshe idanu. A hankali take shakarsa na wani lokaci kafin ta ce, "Na gode ya Ahmad."
Duk da babu wata kalma da zan yi amfani da ita wurin yi maka godiya, wacce za ta kasance kwatankwacin halaccin da kai min a rayuwa. Murmushi ya ce, "Babu komai Fatima, yanzu tashi mu je in sauke ki a gida, ki kwana da shirin haɗuwa da abbanki gobe." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.